Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, barkanmu da asubahin yau Alhamis. Ga takaitattun labarai a yau muna 2 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 5 ga watan Satumban shekarar 2024 miladiya. Majalisar Zartarwa a Najeriya ta sanya ranar 9 ga watan Satumba a matsayin rana ta ƙarshe ga wasu jihohi guda huɗu domin gabatar da ra'ayinsu akan kafa 'yan sandan jihohi. An cimma matsayar hakan ne a zaman da majalisar ta yi, wanda ta ce matuƙar ba su gabatar da rahotonsu ba, dukkanin hukuncin da aka yanke haka za su karɓa. Jihohin dai su ne Adamawa, Kwara, Kebbi, Sokoto da babban birnin tarayya Abuja. Ƙungiyar Action Aid Nigerian ta ce miliyoyin 'yan Najeriya na iya sake fadawa cikin matsanancin talauci sakamakon ƙarin farashin man fetur da aka yi. Babban darakta na ƙasa Andrew Mamadu shine ya bayyana haka a wata sanarwa da ya sanya wa hannu. Ya ce ko da a naira 185 da shugaba Bola Tinubu ya samu ana siyarwa ya yi tsada. Ƙungiyar tuntuɓa ta Arewa Consultative Forum ta ce yankin Arewa bai taɓa tsintar kansa a halin da yake ciki ba a yanzu a tarihi. Shugaban kwamitin amintattu na ƙungiyar Bashir Muhammad Dalhatu shine ya bayyana haka a taron da aka yi jiya a Kaduna. Ƙungiyar ta buƙaci a sake sabon tsari wanda zai fitar da Arewa daga halin da take ciki. Ƙungiyar ɗaliban Najeriya ta nesanta kanta daga labarin da ake yadawa kan zanga-zangar da aka ce za su yi sanadin ƙarin farashin man fetur. Shugaban ƙungiyar ta ƙasa Comrade Lucky Emonefe shine ya bayyana haka, ya ce ba da yawunsa aka fitar da sanarwar ba kuma ba sa goyon baya tare da nesanta kansu akan ta. Hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta sha alwashin ƙara alawus ɗin masu yi wa ƙasa hidima a Najeriya. Babban daraktan hukumar Manjo Janar Yusha'u Ahmad shine ya bayyana haka yayin da yake yi wa masu yi wa ƙasa hidima jawabi a jihar Sokoto. Ofishin jakadancin Saudiya a Najeriya ya yi alawadai da harin da mayaƙan ISWAP suka kai a jihar Yobe. Hakan na ƙunshi a wata sanarwa da ofishin ya fitar wanda ya jajanta wa mutanen da lamarin ya shafa. An dai kai harin ne a ranar Lahadi wanda ake zargin ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 100 a Mafa da ke karamar hukumar Tarmuwa a jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kowa da kowa, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mauna lafiya.